Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 133. Ɗago idanunsa ya yi tare da sauke su a kanta. Nan take ta nutsu tsit ta haɗiye kukanta, ta nemi kukan ta rasa. Wargi ma ai waje ya samu. Ba tare da ta yi magana ba ya mai da kallonsa zuwa saman drawer inda chemical ɗin yake. Ta gane nufinsa, wato ba zai maimaita maganarsa ba. Jiki ba ƙwari ta miƙe ta nufi wajen drawer, shi kuma Arif ya sanya hannu bibbiyu ya tallabo kumatunsa ta yadda zai ji daɗin mai da su tibinsa kawai, tunda an rasa mai fidda shi. Dan ko chemical ɗin ta yi ta zo ta miƙa mishi tare da zuba gwiwoyinta a ƙasa. Karɓa ya yi tare da buɗe. Gently ya ce ta cire rigar ta sannan ta sanya hannu ta tare chemical ɗin ta zuba a ƙirjin nata da kanta, shi kuma zai zuba mata a hannun. Kuka take yi baiwar Allah, hawayen nan wani na bin wani. Ƙara tsananta kyarma jikinta yayi, idanunta kamar za su firfito. Hannayen nata sun kasa tsayawa wajen jan vest ɗin nata zuwa ƙasa. Tsantsar rawar da jikinta yake yi ne yasa komai nata ya kasa tsayawa waje guda. Lion, wai me yake faruwa ne? Cewar Arif. Yayi magana yana kamo hannunta da ke ta faman rawa ta ɗaura a saman ƙirjinta, ta kasa jan vest ɗin nata ƙasa. Shiru Lion bai tanka mishi ba. Riko ta da kyau Arif ɗin yayi tare da jawo ta ta dawo kusa da shi. Har lokacin kuma kallon ɗan uwan nasa yake, ya kasa kawar da kansa yana jiran amsa. Sister, me yake faruwa? Me ya haɗa ki da Lion? Kasa magana ta yi, kuka ya ci ƙarfinta. Hawayen ya goge mata ya jawo ta jikinsa. Daga ita har shi sai da suka yi wani mahaukacin razana jin tsawar da Lion ɗin ya daka musu akan ta bashi hannunta ya zuba mata chemical ɗin nan ta zuba a ƙirjinta. Tsabar razana ba ta san lokacin da ta kankama Arif da hannayenta duka biyu ba. Ganin ta fita hayyacinta sosai ya sa Arif ɗin rungumo ta sosai a jikinsa yana bubbuga bayanta. Saif, me yake faruwa ne? Me ta yi maka? A karo na biyu ma shiru yayi bai tanka ba. Miƙewa da ita a jikinsa Arif yayi. Bayan sun miƙe tsaye sai ya saba ta a kafaɗarsa don ya lura ba za ta iya tafiya ba, kuma ya lura muddin bai fita da ita daga ɗakin nan ba tana iya mutuwa. Bai ce da su komai ba har suka fice daga ɗakin. Ya yi hakan ne kuma don saboda baya son ja in ja da Arif. Duk abin da zai yi yana yin shi ne da lissafi. Baya taɓa yi wa triplets ɗinsa faɗa ko magana mara daɗi a gaban wani, dan baya son kowa ya san tsakaninsa da ƴan uwansa. Ko ranar da ya ce Mark ya sanya ta tsallen kwaɗo, Arif ya hana, yana sani. Abin da ya sa bai yi magana a lokacin ba, baya son su Mark su raina triplets ɗinsa. Yana son tamkar yadda kowane securitinsa za su ji maganarsa, to haka za su ji maganar ƴan uwansa. Ya san cewa idan ya yi magana a lokacin, Mark zai raina Arif. Zai zama idan Arif ya yi magana ba zai ɗauki maganar da muhimmanci ba. Hakan ya sa ya yi shiru sai da Arif ɗin ya shigo ɗaki ya same sa ya yi mishi faɗa tare da gaya mishi baya son ya rinƙa shiga irin wannan magana. Kuma abin da ya sa bai ƙarfafa dole sai ya sanya mata chemical ɗin ba, saboda ya san zanen ba na yanzu ba ne. Rikicewa da shiga ruɗu ne ya sa ta ce na yanzu ne. Amma a matsayinsa na babban soja ya san tabbas ba na yanzu ba ne. An jima da yin shi. To shi yasa bai ƙarfafa dole sai ya zuba ba. Dan da ya ƙarfafa, wane Arif ya karɓe ta daga hannunsa? Ba a yi wanda zai iya karɓar ta ba. Bugu da ƙari fuskarta. Wannan fuska ta ta sanya shi cikin tunani. Akwai wani ɓoyayyen sirri a tattare da fuskarta a cewarsa. Bai kawo cewa son shi ne ya sa ta yi zanen sunan ba. Dan a yadda yake ganin ta, kallon ƙaramar yarinya yake mata. Ba ta san menene ma soyayya ba. Ɗakin ta Arif ya wuce da ita. Zaune isko Akila tana aikin latsa waya. Ganinsa ɗauke da Rumsha ya sa ta miƙe tsaye tana tambayar sa ko lafiya. Bai ce komai ba ya wuce ya kwanta da ita a saman gadon tare da zama a gefenta yana kallon yadda jikinta ke uban rawa. Gently ya fara magana, "Rimsha, ya isa haka nan, ki daina wannan kukan. Yanzu ki tashi ki gaya min gaskiya, me ya faru tsakaninki da Lion, me ya haɗa ku?" Ta ɗauki tsawon aƙalla minti 10 kafin ta iya dawo da natsuwarta. Da ƙyar ta tattaro sauran muryar da ya rage mata. Cin shekar kuka ta fara magana. "Ya Arif, ba zan ɓoye maka ba, dan ya kalli zanen da ke akan ƙirjina ne ya ce zai zuba min chemical na goge shi." "Zan iya ganin wani zane ne?" Ya tambaya yana kallon ƙirjin nata. Sai yanzu ya lura da zip ɗin rigarta a zuge ƙasa. Abin ku da Turawa. Kwata-kwata ba su san menene kunya ba a rayuwarsu. Akila kam ta zuba musu idanu kawai tana ƙare musu kallo. Da ƙyar ta iya miƙe a zaune tare da sanya hannu cike da kunya ta ɗanyi ƙasa da vest ɗin jikinta. Kaɗan zuwa rabin tudun ƙirjinta. Ta nuna mishi zanen. Zuba wa zanen idanu yayi yana karantawa. Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, "Lallai da Lion ya tafka babban kuskuren da ba zai iya gyarawa ba a rayuwarmu. Yanzu idan ma ban da shi da neman magana, ko in ce da son gallazawar rai, ai ya san wannan zane daga ido ma ba a yanzu ba ce. Kowa ya ga wannan zane ya san ta jima. Abin da har ta fara bin fatar jikinki, amma ba komai. Ina mai baki haƙuri a madadinsa, kuma insha Allah daga yau kin daina zuwa inda yake. Asif yana nan zuwa gobe. Dama shine mai kai mishi abinci. Zaki huta my sister, rabu da shi, Allah yana ganin mu ai." Ya kai ƙarshen magana yana jawo mata zip ɗin rigar ta sama. San bai ji daɗin abin da ɗan uwan nasa yayi ba. Ya san da cewa yana sane zanen ya jima. Kawai bakar mugunta ce ya gallaza wa 'yar mutane. Amma ba komai, zai gane kuransa. Zai ɗanɗana kuɗarsa ne. Bayan ya gama ja mata zip ɗin rigar, ya goge mata hawaye tas kafin ya miƙe tsaye yana mai dada kallonsa akan Akila da ta tsare shi da idanu. "Heartbeat sarkin rigima, yanzu kuma wani sabon rigima zaki yi min?" Yayi magana cikin zolaya, kuma duk cikin harshen Turanci suke magana. Da rufe fuska ta da hannunta tana murmushi bata ce komai ba. Wucewa yayi ya fice daga ɗakin ya koma wajen ɗan uwansa. Yana fita ta koma ta kwanta, kwakwalwarta na tariyo mata abin da ya faru. Ƙwayar idanunsa kawai take gani cikin nata. Matsowa kusa da ita Akila ta yi, ta shiga rarrashinta tare da bata baki.
A ɓangaren Arif, abinci ya je ya zuba a ɗan uwan nasa, a tare suka ci suka ƙoshi. Da kansa ya tattara kayan ya fitar tare da dawowa ya ɗauki chemical ɗin ya maida shi mazauninsa. A lokacin shi kuma Lion already ya koma saman gadonsa ya kwanta. Abu biyu suka tsaya mishi a zuciya tun zuwan shi Najeriya. Na farko, yarinyar da ta kira sunansa kai tsaye a ranar da ya sauka gidansu Imran. Har cikin ransa yanzu da ya ga sunansa a ƙirjin Rimsha, zuciyar shi ya bashi ita ce wannan yarinya. Abu na biyu kuma a fuskarta. Tabbas ya taɓa kallon mai irin wannan fuska sak a tare da Josephine. To waye kenan? Wancan dai ba yarinya bace tare da Josephine ɗin, dattijuwa ce. Shi dai tabbas ya ga mai irin wannan fuska ta sak a tare da Josephine, sai dai ya rasa ina ne ya taɓa ganin nasu tare. Shiru yayi yana faɗaɗa tunaninsa a ina ne ya ga hakan. Gefensa Arif ya zo ya zauna tare da ɗan taɓa shi, juyo da idanunsa ya yi zuwa kan Arif ɗin. Shiru, bai ce komai ba. Cikin nutsuwa Arif ya fara magana. Dan uwana, na san kana son farin cikin mu fiye da naka. Na san kana son abin da muke so. Na san baka da wani burin da ta wuce ka gan mu cikin farin ciki. Duk inda muka je muna alfahari da hakan, kuma muna jin daɗin hakan. Dan Allah yau ina neman alfarma a wajenka, ba dan ni za ka yi ba. Dan Allah, dan girman Allah za ka yi. Ina son ka rinƙa danna zuciyarka akan sister. Wallahi tana da matsala a kanta. Ta shiga tashin hankali, ko in ce ta ga tashin hankali da ya wuce shekarunta, ya wuce girman kwakwalwarta. Hakan yasa take da yawan razana. To dan Allah, tsoronka kamar ta mutu. Tana tsoron ganin ƙwayar idanunka. Idan har ka ci gaba da kallonta ma kawai, wallahi kana iya ɗaukar gawarta, ni za ka yi wa. Ina ƙaunarta, ina ƙaunarta fiye da tunaninka. Idan tana farin ciki ni ma ina yi. Idan ta yi kuka, ko ban yi a zahiri ba, ina yi a cikin zuciyata. Ka san dai bawa baya sanya wa kansa soyayya ko? To ba ni na sanya wa kaina son ta ba, ita da mahaifinta ba. Allah ya jarabce ni da hakan. Ka taimaka min tunda Asif zai zo gobe. Ina son sista ta daina kawo maka abinci, ta daina zuwa kusa da kai. Yanzu haka dole Prof ya ɗauke ta zuwa asibiti. Idan ba haka ba akwai gagarumin matsala. Ya ga ƙarshen magana cikin wata iriyar murya mai ɗauke da damuwa ainun. Tabbas duk abin da yake damun Rimsha ya sani. Baiwar Allah, bala'in da ta rinka gani na daular mutuwa ya burkita mata ƙwaƙwalwa. Ko shi Dr. Nawid bai gano ainihin damuwanta ba. Wallahi bala'in da ke daular mutuwa ya fi ƙarfin kwakwalwarta ya ɗauka. Hakan ya haifar mata da razana. Arif ya gano haka ne ta hanyar duba ta da ya taɓa yi da bata da lafiya. Hakan yasa take yawan suma. Kuma Arif ya yi gaskiya, idan ta ci gaba da zama inuwa ɗaya da Lion, to wata rana za a iya ɗaukar gawarta. Shiru yayi bai tanka ɗan uwan nasa ba, shi ma Arif ɗin shiru yayi. Almost 30 minutes suna haka kafin Lion ya ce, "Haka kake so?" Gyaɗa mishi kai yayi alamar eh, jinjina kai alamar to yayi accepting. Wani irin farin ciki ne ya dira mishi a cikin zuciyarsa, da sauri ya runguma ɗan uwan nasa yana zuba mishi ruwan godiya tare da ruwan albarka. Shikenan yanzu Rimsha ta tashi daga yar aiki. Ta yi free, abin yayi mai daɗi. Yau saboda Arif Lion ya canza magana saboda farin cikin triplet. Sun jima suna hira, ko da sunan wasa Lion bai sanar da Arif face ɗin Rimsha ta yi mishi kama da wata da ya taɓa gani ba tare da Josephine ba. Ya bar abin a ransa, zai yi bincike akan idan ya samu lokaci. Yau dai kwanan farin ciki Arif ya yi, shi kuma sai mafarkin Josephine kamar kullum ya kwana yana yi. A ɓangaren Rimsha da Akila kuwa, Rimsha dai barci ɓarawo ne ya awon gaba da ita. Ita kuma Akila sai da suka yi waya da Umaisha kafin ta raba dare da sahibin nata suna hira. Sai misalin ƙarfe 2 na dare suka haƙura ba don sun so ba. Ko kaɗan a hirar tasu bata kawo mishi zancen cewa ta gane shi ko makamancin haka ba. Shi ma bai kawo mata zancen ba. Sun dai zuba soyayyarsu kamar yadda suka saba. Wayar da suka yi da Umaisha ba komai ba ne face magana akan yajin da Akil ya yi. Baya kaɗan, kiranta Umaisha ta yi tamkar za ta yi kuka ta fara magana. "Hello heartbeat." Cike da kulawa Akila ta ce, "Anti Umaisha, ta yaya Akil? To ya ake ciki ne? Ya na ji muryar ki haka? Ko dai baby na ne yake addabar rayuwanki? Kin san ni ma na yi mishi huɗu ba ai. Na ce ya tabbatar yana takura miki sosai, ya yi ta noshin ki a ciki har sai kin yaba a ya zaƙinta." Tana magana tana murmushi. Tun riƙe fuska Umaisha ta yi tamkar za ta yi kuka ta ce, "Ni heartbeat ba wannan ba, don girman Allah wata alfarma nake nema daga gare ki." Da sauri ta ce, "Wace alfarma kuma?" "Dan Allah heartbeat ki kira min shi a waya, ki ce mishi wallahi na tuba ba zan ƙara ba. Tun fa da safe yayi fushi ya fita, kuma wallahi kafin ya fita sai da ya ce min yayi yaji, sai yayi sati 2 ko wata 1 zai dawo. Na ɗauka wasa yake kuma raina a ɓace na ce mishi kada ma ya dawo ma in ya so. Ashe wallahi da gaske yake. Yanzu na kira shi ya fi miss calls 50 ya ki ɗagawa, kuma wallahi ni na san yana ganin kirata, ɗauka ce kawai ba zai yi ba. Na yi mishi messages har na gaji babu reply. Don girman Allah ki kira shi, na san zai ɗauki kiranki. Ba zan taɓa iya yin barci ba har sai ya dawo." Kwashewa da dariya Akila ta yi har da riƙe ciki. Iskancin Umaisha da Akil ya wuce misali. "Hajbit, ki sausaya min ko don saboda bebinki." Tana magana murya a dashe, ta ci kuka ta ƙoshi. Ita kuma Akila tsabar shakiyanci tana binta da to na iya shege. Sai da Umaisha ta gama magana ta sannan Akilar ta ce, "Kai amma ya Akil ya iya. Wato ma shine yayi yaji kenan. Wayyo cikina, ai kaɗan ma kika gani, ba ke duk abin da na gaya miki ba ki ɗauka ba. Wallahi ya Akil ustaz ne.
Koyi da Annabi yake, shi yasa shi yayi yaji ya bar miki gidan. Na san yana masallaci a yanzu, ya tare a can. Abin da zai faru kawai ki jira sai ya cika wa'adinsa da ya ɗebe. Ta kai ƙarshen magana tare da sake kwashewa da dariyar shakiyanci. Katse kiran kawai Ummashi ta yi don ta lura Akila za ta ƙara mata zafi ne. Bayan ta katse kiran ne Akila ta jawo bargo ta shiga kafin nan ta rubuta Akil message akan halin da matarsa ke ciki. Bayan ya ta tura mishi message ɗin bai fi da minti 10 ba masoyin nata ya kira. Shine suka fara hira har ƙarfe 2 na dare. Washe gari ƙarfe 8 da safe Akil ya zo ya ɗauki Akila ya mai da ita gida. Kamar yadda Imran ya faɗa, sun sha kukan rabuwa da Ramsha kamar ba gobe. Sai da Arif ya ja Ramsha zuwa cikin gida, ita kuma Akila Imran ya tura ta cikin mota. Ɗaki Arif ya mayar da Ramsha tare da yi mata albishir akan daga yau ta bar aiki. School kawai za ta rinka zuwa ta dawo, sai wanka da tsala kwalliya, sai kuma barci. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, dama kamar za ta yi kuka. Daurewa kawai take tana yin wannan aiki, amma ba don haka ba Allah ne kaɗai ya san yadda take ji a duk sanda ta ɗauki abincin da nufin ta kai wa Layin. Ganin sai murmushi take baki ya ƙi rufuwa ne ya sa shi ya miƙe tare da ficewa daga ɗakin, yana mai jin tsantsar ƙaunarta a ransa. Bin bayansa da kallo ta yi har ta ya ƙurewa ganinta ya fice daga ɗakin. Nan ya ajiye zuciya ta sauke tare da buga uban tagumi. Ta rasa me yake damunta. Daga jiya zuwa yau a hankali a hankali soyayyar da take yi wa Saif yana juyawa ya koma kan Arif ne ko Asif ne, ta rasa ita, ta rasa waye. Ita kanta ta rasa me yake damunta. Kowace zuciya tana son mai kyautata mata. Tabbas son da take yi wa Saif kaso 40 cikin 100 ya dawo kan Asif da Arif. Sai dai a cikin su ta rasa tantance waye ne take yi wa son aure, waye kuma take yi wa son kyautatawa da suke mata. Shekarunta bai kai ta iya tantance hakan ba. Ba ƙarya suna bata kulawa da ko motsi ta yi sai sun tambaye su akwai wani abu ne idan suna kusa. Shi kuma Asif idan suna yin video call kenan ba su taɓa barinta ta zauna shiru har ma ta yi wani tunanin da zai sanya ta cikin baƙin ciki ba. Tabbas suna son su ba kaɗan ba. Ba za ta iya yin wuni guda ba ta ga Asif ko Arif ba. Idan ba ta yi video call da Asif ba to za ta kalli Arif, musamman ma shi Arif ɗin wanda suka yi mugun sabo na ƙin ƙara, kuma ganin da yadda suke da ita. Kuma idan ba ku manta ba, shi Arif ɗin shi ya fara bata kula kafin Asif ya biyo bayansa. Shi ya kula mata da daɗinta tamkar ɗan uwan shi. Wannan matsala tata tana neman zama mata gagarumar matsala domin ta rasa wa take so na aure, waye kuma take yi wa son kyautatawa a cikin triplet. Yana fita abinci ya je ya ɗauka wa ɗan uwan nasa daga kicin zuwa ɗakinsa. Kamar dai kullum a tare suka ci abincin cikin nishaɗi. Bayan sun kammala suka koma saman bed don su ci gaba da hira. Bayan Arif ya gyara wajen kenan. Allah sarki, ƙarfi da yaji Arif ya koyi aikin da bai kamata a ce shine yake yi ba. Before bai iya ba sam, yanzu kuma alhamdulillah yana ƙoƙartawa yayi. Misalin ƙarfe 2 na rana ta ci kwalliya kamar ba gobe, ta sanya ɗaya daga cikin ɗinkunan da Imran ya ɗinka musu. Wata shegiyar ɗinkin riga da siket aka yi mata, kayan sun zauna tsam a jikinta kamar dan ita aka yi shi. Ya yi shape ɗinta sosai da ke sosai. Ba ta iya ɗaura ɗan kwanin atamfa, sai kawai ta yafa abinta a saman kanta, ta yi kyau iya kyau. Falon sama ta fito ta zauna tana jiran Imran ya fito zai kai ta wajen gyaran gashi. Yau tana ji tamkar ta yi ƙunshi idan suka je gyaran gashin, tunda yanzu ta daina yi wa Saif aiki. Farin ciki a wajen ta kan ba a magana. Tana zaune shiru ga wayar tana gefenta. Ko me ta tuna sai kuma idanunta suka cika tab da kwalla, wayar ta ta lalubo. Kunna hasken screen ɗin wayar ta yi, bayan ta cire password ɗin contact ta shiga. Namba Anaya ta fara kira, bugu ɗaya Anaya ta ɗaga, dan lokacin ta dawo daga school. Murya a gajiye ta ce, "Rimsha, ina wuni?" Tamkar za ta fashe da kuka ta ce, "Anaya, Anaya, yau GAR ya kalla mini." Sai kuma ta kasa karasawa ta yi shiru. "Rimsha, waye kuma GAR? Me kuma ya kalla miki ɗin?" Yin zakai ta fara kamar Anaya na gabanta. "Babu komai Anaya, za mu yi waya anjima." Ta kai ƙarshen magana ba tare da ta jira amsa da Anaya ɗin za ta bata ba. Ta yi maza ta katse kiran. Ajiye wayar a gefenta ta yi tare da buga uban tagumi tana tunani. Abin da Layin ya yi mata nan ya yi mata zafi ba ɗan kaɗan ba. Ga kuma dama ita yadda take tattalin wannan ƙirjin nata ba ta son ko iska su sha. Idan za ta sanya kaya sai ta rufe su da vest. Ba ta bari ko alamar su a gani. Kawai ya zo ya wani buɗe mata su ya kalle kamar nashi ko an aike shi. Yau da tana da dama sai ta kifa mishi maruka ko biyar ne haka. Kila ta wuce takaicin da take ciki. Idan ta tuna shikenan ya kalle su sai ta ji kamar ta aza hannu a kai ta yi ta kurma ihu ko za ta sauƙi a rayuwarta. Tana tsaka da tunani ta ji alamar gudu ana haurowa saman benen. Kai kallonta zuwa wajen ta idan ta ga su wane ne. Copper, Lucky, Winston da kuma Brady da wasu irin mahaukatan gudu suka hauro falon sama. Tana yin ido huɗu da su bata san time ɗin da ta miƙe da wani mahaukacin gudu ba. Ta ruɗe sosai. Bata san time ɗin da ta faɗa ɗakinsa a maimakon na Imran ba, dan ba za ta iya shiga ɗakinta ba. Sannan su bi ta su yi mata wani abun. Gwada ɗakin Imran duk wuya zai tare mata, ba zai bari su taɓa ta ba, ba zai bari su cije ta ba. Sai aka samu akasi. Ta fito daga ruwan zafi ta faɗa wuta, shine shiga ɗakin Layin da ta yi kenan. Yana tsaye a gaban mirror daga shi sai towel a ƙugunsa, kai tsaye wajensa ta nufa. Su kuwa tana miƙewa suka rufa mata baya. Dan su dama karnuka a amfani suke yi da kamshin jikin mutum su nemo inda yake. Layin suke nema, ba ruwansu da ita, ita ce ta tsorata sosai. Musamman ma Brady inda yayi kewar Layin sosai. Ai a guje ya nufi ɗakin Layin ɗin. Ita kuma idanunta a rufe ta faɗa jikinsa ta baya tare da kankame shi sosai tana ihu. A hankali ya juyo tare da juyo da ita ta gabansa don ta ga waye ta riƙe. A idanunta a rufe Haushin su Biredi yana ƙara haukata mata ƙwaƙwalwa. Wani irin damƙa ta yi mishi tare da haɗa hannayenta a ƙugunsa ta kewaye su ta bayansa. Kanta a saman ƙirjinsa ta ƙara ƙanƙame shi sosai ta yadda ba zai iya ɓamɓare ta daga jikinsa ba. Ta manne kamar chewing gum tare da datsa idanunta gam. A fusace yake ƙoƙarin daka mata tsawa Biredi ya yi kansu da gudun gaske. Wani irin razanannen ihu ta kurma tare da yin tsit kamar an ɗauke wutar NEPA. Sarkin tsoro kenan namba ɗaya. Daka suwa Brady ya haye jikinsa yana kuka a hankali, ga Rimsha a ɓari guda, ga Brady a ɓari guda. Daidai lokacin Asif ya shigo cikin ɗakin, Arif na biye da shi a baya, Scopa suna gefen shi. Shi Asif ya ce ba zai iya tafiya mai nisa ya bar Scopa ba, shi yasa ya tattaro su abinsa. Kamar an ce sun dawo Najeriya ne da zama. Ƙarasuwa wajen ɗan uwan nasu suka yi, fuskokinsu ɗauke da tsantsan farin ciki tare da ƙayataccen murmushi. Rimsha na ƙoƙarin sulalewa ta zube ƙasa don bai riƙe ta ba, kuma ta suma jikinta ya saki. Yana jin ta bai tare ta ba, a cewar sa mai haɗin shi da ita. Asif da Arif har suna rige-rigen tare ta. Mamaki ne ya kama shi. Kamata ya Asif ya rungume shi, ya yi mishi oyoyo, amma suna rige-rigen ɗaukar Rimsha. Wai anya lafiyarsa kuwa? Ya tambayi kansa yana tsare su da idanu. Arif ne ya tare ta, shi kuma Asif ya daka Brady tsawa akan ya sauka a jikin Lion ɗin, bari shi ya rungumi ɗan uwansa. Da yake sabo turken wawa, sun saba, sai Brady ya sauka, shi kuma ya rungumi ɗan uwan nasa. Rike shi sosai Lion ɗin yayi yana shafa kansa. A hankali ya ce, "Ya hanya?" Kiss ya yi wa ɗan uwan nasa a kumatu yana faɗin, "Ai exams da na haɗa na yi lokaci guda ya fi wannan tafiya wahala." Dariya Arif ya yi lokacin yana kwantar da ita a saman gadon Lion ɗin. Da mamaki Lion ya bi shi da kallo, wai me triplet suke nufi da shi ne? Ya tambayi kansa. Kai kallonsa kanta ya yi tare da dawo da kallon nasa akan Arif ɗin. A hankali Arif ya yi mishi murmushi kafin ya ce, "A fili na ta kwanta ai, ba a filin ka ba." Girgiza kai yayi, wato suna sane suke yi mishi abin da suka ga dama. Bai damu sosai ba dan yana ɗauka cewa Arif yana son ta ne. Soyayya irin na aure suke yi. Shi yasa sau da dama baya damuwa da irin hakan, kuma tabbas ya ga tsantsar ƙaunarta da son ta a idanun ɗan uwansa. To babban abin tambayar a nan shine, wannan suna da ta rubuta a ƙirjin ta fa? Ya tambayi kansa. Tabbas yana da tabbacin Arif yana son ta, kuma ya ga yadda suke da ita da Arif ɗin gwanin ban sha'awa. Ba za a ce ba ta son shi ba, to ya abin yake kenan? Ya sake tambayar kansa. "Je ka yi wanka ka shirya, sai ka zo ka ci abinci," cewar Lion. Ya yi magana yana kallon Asif. "Lion, a kira masu gyara ɗaki su zo su sanya mana bed guda uku a cikin bedroom ɗin nan kaji," cewar Arif. Shiru ya yi musu tamkar bai ji su ba. Za su fara saka shi a gaba kenan, wai gado uku. Ya bi gado uku da gudu, kowa ɗakinsa zai wuce, iya shegen sannan ya ishe shi. Wucewa Asif ya yi zuwa cikin toilet, shi kuma Arif ya tattara su Brady ya nufi waje da su. Oga kuma ya ci gaba da abin da yake na shafa lotion. Bayan ya kammala ya wuce dressing room, ita kuma tana kwance a saman bed. Yau ga ta a bed ɗin Lion a matsayin budurwar Arif, lalle akwai cakwakiya ba ɗan ƙarami ba. After some hours, shirye cikin wani shegiyar wandon jeans mai kyau da tsada Asif ya fito. Wandon launin blue sai kuma riga launin ash color. Ya yi kyau sosai kamar ba shi ba. Sai kamshi perfumes na dan uwansa yake yi. Yanzu saboda tsiya perfumes ɗin Lion yake sakawa. Tunda ya samu lafiya shikenan ya koyi takura Lion shi ma. Ya bi kafar Arif. Diamond watch nasu na triplet yau ya ɗauko ya sanya a hannunsa. Dama da Lion ya ƙwace watch ɗin gaba ɗaya ya ajiye. To ya je ɗaukar agogon Lion ɗin sai ya ga diamond watch nasu. Hakan yasa ya ɗauka shi kawai. Glass kuma baki ya ɗauko wanda baka iya ganin ƙwayar idanunsa, kuma glass ɗin ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba. Sarƙar su nan yana nan a wuyansa, ko in ce a wuyoyinsu. Bayan ya kammala shiri tsaf ya fito daga dressing room ɗin zuwa cikin ɗaki. Babu kowa a cikin ɗakin sai Rimsha da ke sume. Saman gadon ya hau tare da shafa fuskarta yana ambatar sunanta ƙasa-ƙasa. Shiru, bata farka ba. Sakowa ƙasa yayi tare da buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sanyi kaɗan ya tarfo a hannunsa tare da shafa mata. Da yake a nutse yayi mata sai ta farka a nutse. Ganin shi da black glass ya rufe ƙwayar idanunsa, ba za ta iya tantancewa ba sai ta yi zaton Lion ne. Abin da mamaki yadda mutane ke kallon fuskokin mutane da dama a fuskar Asif. Dama akwai irin mutanen nan, sai dai ba su da yawa a duniya, wanda idan ka kalle su dole sai sun yi maka kama da wani naka. Haka halittar fuskarsa yake. Ƙoƙarin sauka ƙasa ta yi don ta gudu kada ya yi mata hukunci. Riƙo hannunta yayi yana mai ambatar sunanta. Jin muryarsa ya sa ta tsaya tare da ambatar sunansa, ya Asif. Shi kuma mamaki take bashi yadda take bambanta voice ɗinsa da na Arif. Ta yi musu farin sani yarinyar nan. Ko bata ga face ɗinsu ba tana iya bambanta voice ɗinsu. Akwai ta da ƙwaƙwalwa. "Waye ya ce miki ni ne? Arif ne fa," ya faɗa cikin zolaya. Dariya mara sauti ta yi ba tare da ta yi magana ba. Yana riƙe da hannunta ɗaya cikin nasa ya ciro wayarsa da ɗayan hannun ya fara kiran lambar daddyn ta video call. Bugu ɗaya daddyn nata ya ɗauka, yana zaune kusa da pool yana karatun Hisnul Muslim. Ganin ta yasa ya saki wani irin ƙayataccen murmushi har sai da dimples ɗinsa suka lotsa. Ita ma murmushi take sosai kamar ta shiga ta jawo daddyn nata ta rungume. Sai bin su da ido Asif yake yi yana murmushi. Cikin harshen Hausa suka gaisa tare da fara hira. Sai dariya take yi, ta manta ma a ina take. Almost 30 minutes suna hira kafin Asif ya ce, "Uncle, zan kira anjima in za ta raka ni wani waje ne." Da Turanci ya yi magana. "Ok," Musharraf ya amsa da shi, ɗif ya katse kiran tare da cewa, "To tashi mu je ki raka ni unguwa." Dan zaro idanu ta yi, "Unguwa kuma yaya Asif?"
Ya ɗaya ya ɗaga mata alamar eh. Okay ta amsa mishi da shi tare da miƙewa ta sako ƙasa. Har lokacin bai saki hannun nata ba, kamar wasu mata da miji. Haka suka riƙe hannun juna. A falon sama ya ci karo da Arif yana ƙoƙarin shiga bedroom ɗin. "Kai kai kai, Asif, ina zaka je haka?" Yi magana yana ƙare mishi kallo. Ba ƙarya yayi kyau. To sarkin sa ido, ina ruwanka da ni? Ni dai yanzu ba ni sako na ka gani. Masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.